Mu sauke wajiban da muka ɗora kanmu da kanmu. Duk wani haƙƙi da yake kanmu mu sauke shi. Duk wani wajibi da Allah ya ɗora mana ko mutum ya ɗora kansa, ya ƙoƙari ya sauke tun kafin ya koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu kyautata ayyukanmu, mu yaɗa alkhairi, kada mu yaɗa sharri. Mu sulhu tsakanin ƴan uwanmu. Da wannan lamari za mu samu sa'ada da jin daɗi da ɗaukaka da tsira fi duniya wal akhirah. Hakika duk wanda ya buɗe feji da takardu na tarihi zai ga irin magabatanmu yadda suka ba da gudunmuwa wani tabbatar da manufarsu. Wannan tabbatar da manufa tasu bata samu ba ta hanyar samun wata sa'a ko kuma daman sun dace ne Allah ya ba su wannan sa'a. Sai dai irin waɗannan mutane sun sami irin wannan ɗaukaka da tabbatar da manufarsu ta hanyar mai dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tashi da nuna himma wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Mutane nawa ne a tarihi waɗanda suka sanya tsarin da suke so kuma suka cin masa? Wane ne tsara abin da yake so a rayuwarsa ya cin masa? Za kaɗan ne, ba su da yawa. Mutane nawa ne a tarihi suka canza fuskar tarihi, suka kawo ci gaba ba ta hanyar yaƙi ba, ba ta hanyar lalata al'umma ba ko ruguza ta, sai ta hanyar ɗaukaka wannan al'umma da ba su rayuwa mai kyau da ba su addini tabbatacce? Su wane ne daga cikin iyayen tarihi manya-manya mutane suka ba da gudunmawa a wannan rayuwa, wanda suka yi shimfiɗa, shimfiɗar da al'umma ta bi shekara da shekaru ana bi ana tana su, mu ce Allah jikan wane, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza? Irin waɗannan mutane kaɗan ne kamar da aka ambata, amma kasancewarsu kaɗan ne ba zai hana ni da kai mu aikata ba, mu da su mu aikata. Kowa ya nemi tsarin da yake so tabbatar a rayuwarsa wani taimakawa al'ummarsa, kada ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi, me kai wa yan uwanka, me kai game da addininka? Babu komai. Allah ya kiyashe mu yin nadama a lokacin nadama ba ta amfani ba. Hakika Alqur'ani mai girma ya ba mu misali wajen tabbatar da irin wannan wajibobi da Allah ya ɗora mana da kuma wanda al'umma suka ɗora mana, cewa kowane abu ba ka same shi ba sai ka sauke nauyi. Kamar da za ka ga mutum an biya shi albashi, ya yi aiki an biya shi albashi, amma ba za su ba shi albashin nan ba sai ya aiki. To aljannan Ubangiji ba a samu da sai an samu aiki. Yasa Allah ke cewa walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi mujahada, suka yi gwagwarmaya, da sannan za mu ci da su zuwa ga hanyar Ubangiji. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya ka kai maza maza ka tashi. Yasa ke cewa in tansurullaha yansurku. Nasarar Ubangiji ba ta zuwa sai mun taimaki addinin Allah. Idan muka ga addinin Allah yana komawa baya, kuma muna koma ba ma taimakon addinin Allah. To kowa zai taimaki addinin Allah da abin da yake da shi, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon baiwar da Allah ya bashi. Kar ka matsanta wa kanka. Fattaqullaha mastata'tum, abin da kai shi zaka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana sake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Alwudd huna almahabbatu wal ikha ma'a ba'dihim al-ba'd. Allah zai sanya wa waɗanda suka imani da Allah, suka aiki na ƙwarai, zai sa musu alwud, almahabba, soyayya tsakaninsu. Ko a wannan masallaci ko wani masallacin za ka ga wani yana son ka ba dan abin da Allah ya baka ba, kawai zai yana son ka. To za ka ga in ka bincika ga duk bayan Allah nan suna aiki na ƙwarai kuma sun imani da Allah. Amma in ka ga bawan Allah kawai ka tsane shi, kawai baka son sa, to ka duba aikinka. Kawai ka ga mutum yana sallah, kawai ka ji bai maka ba, ha kawai wata alaka ba taɓa haɗa ku ba ta amana, ya ci amanarka ko ya zage ka, haka kawai ka ji baka son sa, to ka duba ayyukanka. Ko muna nan da yawa sai mu ga mutum kawai ba ma son sa, amma bawan Allah ne, in yi addu'a sai Allah ya amsa, yana ibadar da mu ba ma yi, amma ni ban iya komai ba illa wane bai iya ba, wane bai burge ni ba, ba na son ka. Subhanallah, subhanallah. Ku tana da'awar musulunci, abin kunya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake nuna mana idan muna son aljanna firdausi, lalle sai mun yi aiki da imani. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ba aljanna guda ɗaya ba, jannatul firdausi nuzula shine manzilar su, mazaunin su A aljannatai, amma da sharadin me? Sai sun sauke wajibin da Allah ya dora musu, imani da aiki na ƙwarai. Mu imani da aiki na ƙwarai, za mu samu wannan aljannatai masu ɗimbin yawa ta Firdausi, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Za su dawo a cikin ta, ba sa buƙatar wani sauyi in ba ita ba. Allah ka ba mu aljanna. Wannan aljanna ta Firdausi ita ce mafi tsohon ruwa, mafi sama a cikin aljanna, kuma a tsakiya take, mafi falala. Duk wanda Allah ya bashi wannan ya tsira, ya rabauta. Allah ka samu na ciki. Zamu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ja hankalinmu a bisa madadinsa na ƙarin falala da arziki da albarka da alkhairi a duniya da lahira, inda yake cewa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min. Duk wanda yake son lahira, lahira ce a ransa, ba duniya ba. Yanzu inda bature zai mana wani inji a sanya a zukatan mutane su bayyana zuciya ina take so, duniya take so ko lahira, za ka ga da yawa an tafi ina? Duniya. To mutum ya tambaye kansa saboda Allah, duniya yake so ko lahira? Tabbas mutuwan nan ba a so a tafi, amma shin aiki na yana nuna ina neman lahira? Sallan nan muna yin ta da gaske? Inda a ce muna sallamewa za mu mutu, ya kake gani? Sai a ce liman ita sallah kada ka sallame har sai tashin alkiyama. Inda mutum za a gaya masa in kai sadaka za ka mutu, ya kake ganin sadaka? Inda mutum za a gaya masa in je umara, daga umaran nan a can zai mutu ba zai dawo ba, ya kake ganin umara? Ya tsantsara ta, ya gyara ta. Amma da yake ba a gaya wani lokacin mutuwa ba, mutuwan za ta zo baghtatan wa hum la yash'uruna, alhali su ban sani ba. Haibati fillah, wa sa'a laha sa'yaha, ka ba hanyar zuwa lahiran nan kyautata aiki, wa huwa mu'min, alhali shi mu'mini ne. Ulaika kana sa'yuhum mashkuran, aikin su abun godiya ne. Waye gode? Allah Tabaraka wa ta'ala. Haibati fillah, a gurguje za mu zo sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda shi ma nuna mana yadda in kana son ka samu biyan buƙata ka sauke nauyin da Allah ya baka. Kar ka nemi a biya ka baka yi aiki ba. Kana son aljanna, yi aiki. Kana son ɗaukaka a duniya, ba aikin da magabatanka suka bi wani tabbatar da nasara. Sun bi suka samu biyan buƙata, mu ma mu bi don mu samu biyan buƙata. An sallama yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. A ce tsoron Allah a duk inda kake, mutum ji tsoron Allah ya soke wajibin da Allah ya bashi. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. Idan mutum yayi aiki mara kyau, ya bibiye shi da mai kyau, sai ya goge zunubin nan. Ashe mutum ya sauke nauyin da Allah ya bashi. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kai zamantakewa tare da al'umma da halaye masu kyau. Ka sauke nauyin da Allah ya baka, ba abin ka bashi, insha Allah zaka samu shiga cikin aljanna. Sallam yake faɗa a cikin wani hadisi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku jama'ar mutane, afshu salam, ku yawaita sallama. Na zo na wuce ban maka sallama ba, akwai wajibin da Allah ya ɗora mu. Ashe yin sallama wajibi ne, to na sauke wannan wajibi. Afshu salam wa at'imu at'am, mu da abinci. Kana da kuɗin abinci bayar, kana da abinci bayar, ka ciyar da abinci. Wasulul arham, a sada dangi, a sada zumunci, a zarci a kumbo, a zarci kawu kaza da guri kaza. Idan mutum ya kasa ga waya, sada zumunci. Wa sallu bil laili wan nas niyam, mutum ya dinga sallah cikin dare mutane suna bacci. Wannan ba ƙaramin abu ne mai falala ba, abu ne mai falala ƙwarai da gaske. Mutane suna rena shi, sai su tashi cikin dare suna chatting. Tashi kai sallah baka, sai ce abu ne dan ƙarami, amma abu ne mai falala. Kawai tashi zaka yi sakan 2 sakan 5 kai sallah kai alwala, minti 1 yayi yawa. Abu ne dan kaɗan, ka tashi kai sallah, falala ce. Wannan su ne mutane suna bacci, matarka tana bacci, ƴaƴanka suna bacci. Idan mutum ya haɗa wannan abubuwa, sakamakon haka tadkhulul jannata bi salam, za a shiga aljanna cikin aminci, ba tozarta, babu tambaya ta kwakwa, me yasa kai kaza a guri kaza a lokaci kaza, mala'iku sun shaida. Ba mu da amsa. Hakkin wani a kanka baka biya ba, ka ci dukiyar wani, ka ci hakkin wani, ka ci mutuncin wani, ka gulmaci wani, ka ci haram a lokaci kaza. Ashe idan mutum ya kula ya sauke wannan nauyi, ya tsira. A wani hadisi na ma'aikin sallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu akan abin da muke kiwo. Babu wanda a ƙarƙashin sa ba wani abu. Yadda mutum ya kai, akwai wani abin da Allah ya baka amana. Duk mutumin da ya balaga, akwai abin da ke hakki ne gare shi kula da su.
Jikinka kaɗai shine mafi ƙaranci. Jikinka ka ba shi haƙƙinsa, ka ba shi haƙƙi a bisa tsarin Ubangiji, ka ba shi haƙƙi a bisa lafiya. Akwai mutanen da suna fara girma suke fara kashe kansu da kansu, ya fara busa taba, ya fara shaye-shaye, ya dinga ɗora kansa nauyin da Allah bai ɗora masa ba. Kan shekara 50, 60 ya ruguje gaba ki ɗaya. Sai ka ji kansa, blood cancer, sai ka ji kansa a lungs ɗinsa, shikenan an tafi. Amma shine tun farko ya ɗora kansa, Allah bai ɗora masa ba. Allah ya tambaye shi hakkin jikinsa. Sannan war rajulu ra'in fi ahli, mai gida mai kiwo ne a bisa iyalansa, matarka, ƴaƴanka, wanda suke ƙarƙashinka, Allah zai tambaye shi akai. Wal imam, shugaba, shugaban masallaci, gwamna, chairman, kansala, shugaban ƙasa, duk wanda Allah ba shi mukamin imam shugaba ne, ra'in mai kiwo ne, mas'ulun an ra'iti, Allah tambaye shi akan abin da ke kiwo. Imagine nawa ne a ƙarƙashin ka? Mutum 100, 10,000, miliyan 2, miliyan 20, duk sai Allah tambaye ka akan su ɗaya bayan ɗaya. Imagine irin daɗewar mutum da zai yi ana masa hisabi. Sai an ɗauko mutum ɗaya bayan ɗaya, ka sauke nauyin wani da hakkin wani. Insha Allah mu muna aljanna. Eh, muna aljanna insha Allah. Allah ka ba mu aljanna mai sauƙi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace ma tana kiwo a gidan mijinta. Ya baki kuɗin cefa ne, ya baki kula da 'ya'yansa, 'ya'yan ɗaya matar ko 'ya'yanku, kina korar su waje sai su yi wasa, baki da ambacin, kina ɗaki kina chatting, kina hira da ƙawayenki, kin sauke hakkin miji. Kina raba dukiyarsa gida biyu, ki ɓoye rabi, rabi kuma a so abinci, a ce an je ba a samu ba. Miji ya kawai ci ya haƙura, ya san an ci kuɗinsa amma ya haƙura, matarsa ce. In yi aike ki, in za ki je unguwa gida ɗaya sai ki je gida 20. Cin hakkin miji. Mas'ulatun an ra'iyatiha, Allah tambaye ta, zai tambayi mata akan hakkinta, akan abin da ke kiwo. Aka khadim, mai hidima, direban mota, mai shara, mai wanke-wanke, mai gyara gida, kai duk wanda yake ƙarƙashin wani mai gidan, Allah tambaye shi akan yadda yayi aikin nan. Ra'in ne mai kiwo, shin ya sauke hakkin mai gidansa? Ƴan kwadago da suke neman a ba su albashi, likitoci da suke yajin aiki wani lokacin, da ma'aikata a ba su hakkin, suna aikin yadda ya dace, suna sauke hakkin da Allah ya ɗora musu akan marasa lafiya. Nan misali na bayar, kada a ce na taɓa likitoci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ahibbati fillah, a gurguje zan so na ba da misalai guda huɗu ba tare da na fassara ba. Akwai waɗanda suka ba da gudunmawa suka sauke wajibi a lokacin da ake buƙata. Daga ciki akwai sarkin Saudiya. Maganar da ya kwanan nan akan cewa ya rufe alaka da Isra'ila, wannan ba kowane shugaba ne zai yi ba. Wanda babansa, yayan mahaifinsa kenan, Malik Faisal, lokacin da ya ce ya daina sai da mai ga Turawa sai an fitar da Isra'ila daga cikin Falastin. Me suka kulla masa? Kullele ne aka yi masa, aka turo ɗan gidansu ya zo kashe shi. Hankalin Turawa ya tashi, ya ce bai sai musu da mai ba. To amma ka faɗi irin wannan magana a wannan lokaci, duk da cewa abubuwan da kake a ƙasar ka ba su ake ba. Ana ce an buɗe wajen giya, an buɗe wajen raye-raye, 'yan Najeriya ma sun samu shiga bana sun je sun yi saɓon Allah, Allah shirye su. To amma dai yayi magana irin wannan a inda ba kowa ne zai iya faɗa ba, kuma ana zagin ka a duniya, abu ne mai kyau. Mu ba mu iya yaɗa sharri ba. Duk mumini ba ya yaɗa sharri. Mumini ya sutura wa ɗan uwansa, sai dai ka je ba daɗi, saboda me amfani na gaya muku Saudiya ta yi wani abu mara kyau, kai ba ka je Saudiya, wani ba zan je ba. In ka faɗa ba za su ji ka ba, ba su ji ni ba. Wannan cin nama kenan. Bai halatta ba ka faɗi laifin mumini a gurin da ba zai amfane shi ba. Amma idan na faɗa a nan za a je a kai musu, to ya halatta. To da Hausa na faɗawa zai fassara musu. Saboda haka abin da yi ya yi jarumtaka, kuma ya nemi sauran daulolin Larabawa su bi hanyarsa, lallai su cire alaƙa tsakaninsu da Isra'ila har sai an ba wa Falasɗina haƙƙinsu. Wannan magana ta jarumtaka. Abu na biyu, Ahmad al-Ahmad ɗan Australia, musulmi ne. Wasu mutane suka ɗauko bindigogi suka dinga harbe mutane, suka kashe mutane har 11 ko bai da haka. Ran bikin Yahudawa, wannan me za a ce? Duk wanda ya baya son Yahudawa, an tsane Yahudawa a duniya. Hitler ne ya fara, to gashi kuma musulmi ma an ce ba a so. Tuntuni ba a faɗi wanda suka faɗa ba, sai suka ce mutanen da suka yi kisan a yanzu suna da alaƙa da me? Da ISIS. Wato daman so ake a ƙaƙaba wa musulmi irin wannan laifin. Tuntuni FBI da CIA suke da wannan dabara, sai sa mutum mai iltizami, mai kula da masallaci, limamin masallaci, kula da ni, a dinga bin sa, sai a dinga bashi ra'ayi, doctrine, ana bashi wani tunani mara kyau, musamman ɗan ƙasar Pakistan ko ɗan Afghanistan, an kashe iyayenka, an ruguza ƙasarka, wace ce ta yi America, kun gana America, a tuna maka ka sa mata bom, ka harbewa ne, ka yi jihadi aljanna. Shi kuma wa rashin tunani zai je aikata, sai a ce gashi musulmi ne suka yi. Wani sa'in ma Yahuda ne za su ba su da alaƙa da musulunci, sai a ce musulmi ne. Wannan bawan Allah yadda suka yi plan ɗin sai ya zo aka san yadda suka zata. Ba su taɓa zaton da a samu Ahmad al-Ahmad ba, bawan Allah ya je an harbe shi harbi har sau biyu, ya je ya ƙwace bindiga. Imagine mutum da wuka ko da bindiga, a ƙwace bindiga da hannunsa. Wannan jarumtaka ce. Ya ɗago da sunan musulunci, darajar musulmi, cewa musulmi baya kashe arna haka kawai, baya kashe Yahuda, ba ma tsana kowa, lakum dinukum waliya din, amma kada taɓa addinin Allah, kada taɓa addinin musulunci. A lokacin ba mai yadda ba. Misali na gaba shine abin da Alhaji Aliko Dangote yi, wanda ya yi abin da kusan a tarihi ba a taɓa samun wanda ya ba. Mutum shi kaɗai ya gina wato matatan mai kuma ya buɗe ta shi kaɗai. Wani mutum yake cewa wannan shine mai Nigerian New Independence, sabon yanci na Nigeria. Da muna cikin yanci, ka ce kamar ba ma cikin yanci. Kullum muna cikin hanyar inji, injin wuta, injin mai, siyo gas, zubawa injin ka. Yanzu aka canza aka zo layin sola, shi ma haka so suke mu sake ci gaba, muna shiga cikin bala'i. Kullum wahalan mai, daga an zo Disamba shekarun da suka shuɗe sai ka ji an tafi yajin aiki, sai an ga dama mutumin layi na mummurutu, mutumin layi motocinmu suna masu kafireto suna jin jiki, masu injecta motocin suna lalacewa, ko da wahala da zalunci. Wasu kuma suna nan a zaune suna samun kuɗi, kuɗi na haram, ban sani ba na haram ne. Allah ya taimaki wannan bawan Allah ta haliki ya gina irin wannan refinery wanda babu irin ta. Wannan abin alfahari ne. Gashi mai ya fara raguwa duk da kalubalen da yake samu daga irin mu. Ni abin takeici ma na ga Bahaushe musulmi dan arewa shine yake bakin ciki wa abin da Dangote ya samu. Wannan abin kunya ne wallahi. Kuma suna Ahmad ko Faruk ko Umar ko Muhammad, abin kunya ne irin wannan. Wani ma hadda shi a cikin wani masallaci na Abuja, shine ma iyayen masallacin na Abuja, kuma shi suka zo su taɗe bawan Allah nan akan abin da yake. Alamar bawan Allah nan Allah ya nufa, kalle yadda ba da kashi 25 daga cikin dukiyarsa bacin ya mutu. Cewa idan wani abu ya same ni, ya san za a iya kashe shi, ko kuma idan ajali ya yi masa, a ɗauki kashi 25 na dukiyarsa, wajen nawa kenan? Kuɗi mai ɗimbin yawa. A sa a foundation ɗinsa a bawa talakawa. Yana mai wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ya wa huwa mu'min. Ashe kowa zai iya da dabararsa, kowa zai da abin da Allah ya bashi, ya nemi aljanna. Ga dan uwansa Abdul Samad ya fito gidan karatu, gidan hadda Qur'ani, shi ma an ce ya haddace. A lokacin da ake zargin musulmi suna nuna wariya, a lokacin da ake cin musulmi suna kashe kiristoci, suna faffasa cocinansu, sai kasance ya ba wa ma'aikatansa biliyan 30, naira biliyan 30 ya ba su tafi hutun ƙarshen shekara. Akwai musulmi, akwai arni, ba bambanci. To irin wannan aiki muke so a lokacin da ake zagi wa musulunci, zagin musulmi, a nuna bambanci, domin mu nuna ba bambanci. Amma idan an taɓa musulunci, to za mu tashi har sai inda jini mai kaɗe. Ayi bati fillah, irin wannan misalai gare ni naka. Mu sani duniyar nan mun zo ba mu da komai, ba wanda ya zo da kuɗin sigar lahira, babu. Ko mai riga da aka haife shi da rigarsa, shi ma rigar cire ta za a yi a je abin ne, bai zo da komai ba. Amma muka haɗu a duniya muna ta fafutuka, muna ta swimming, muna ta ƙoƙari sai mun tattara abubuwa gabaki ɗaya. Dan za mu zo mu koma ga Allah ba mu da komai, sannan Allah ya tashe mu wani hisabi akan komai da komai. Wannan shine abin ban tsoron. Allah ya yi mana hisabi akan duk abin da muka yi. Ahibbati fillah, miyo kan mu hisabi tun kai mana hisabi. Mutum ya duba mudubi ya gani, jiya ba yau ba, jiya ba yau ba. Sannan me nake aikatawa na neman lahira? Za a zo a yi mana hisabi, to mutum ya masa hisabi dan ya samu sa'ada fi dunya wal akhirah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka haɗa mu cikin ladan. Wannan su da Allah ka mana afuwa. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا تراصوا a daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر.